Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin zamu tattauna wani batu ne da zai iya kasancewa babu daɗin ji ga ainihin ma'aurata. Domin abun ni a gurina ya ƙazanta ƙwarai da gaske kuma bai dace ba. Halaye ne irin namu mu maza masu aure. Domin za ku sha mamaki a ce mutum yana garin shi, kuma tsakanin shi da gidan shi bai fi kilomita 15 ba, amma ya yi wata 2 cir bai je gidan shi ya ga matan shi ba, bai je gidan shi ya ga 'ya'yan shi ba, bai kuma aika musu da kuɗin abinci ba. Na san abin nan zai ba ku mamaki. A yau a cikin shirin ina tare da abokan gabatar da shirin, ina nan ina tare da Sai kuma to kun ji shimfiɗan da na yi.
Mariya Alhassan Adam.
Abin ya baki mamaki ko bai baki mamaki ba?
A'a, ya bani mamaki.
Duk a Kaduna kike ko?
A Kaduna nake.
Me ya kawo mai Tudun Wada?
Ba nisa sosai.
Shekara a wata 2 cir mutum bai je gidan shi ba. Wannan da me yayi kama?
Gaskiya tsakani da Allah wannan abu bai dace ba kwata-kwata. Saboda yanzu matan nan idan ta shiga wani hali da ba shi kenan ba, kasancewa yadda yanzu lamarin ya lalace. Tunda abin da ya tuna min wannan ma shine yanzu nan da nake hawo mota, muna cikin keke napep. Duka mata ne mu uku a ciki. Sai ga wani direban wata mota, akwai wata mata a gefen mu. Kawai mutumin na haka ya dinga ma matan nan magana, shi yana tuƙin mota, mu muna cikin keke napep. Yana ta mata magana, yana ta mata magana, har dai direban da keke napep din na mai ce, "Da ke fa yake magana, kin san shi ne?" Sai take cewa kila mai ɗauko min gawayi ne. Kawai abin da ya fito bakin shi sai cewa yayi, "Idan ba gonan wani ba ne zan shiga."
Ku ba keke napep?
Muna keke napep, muna shi kuma yana wata motar daban.
Shi kuma yana wata motar daban.
To ka gani irin wannan, tsakani da Allah ita wacce mata ya batta haka nan. Muƙaddara ba ta da wani sana'a yi. Muna jin fa abubuwan da ke faruwa, mata suna bin ofis ofis ba, ana lalata da su, ana ba su kuɗi domin su zo su ciyar da kansu, su ciyar da 'ya'yayensu. To me ike so ta yi wannan matar?
Ga wani rahoto ma da na sa na wata mata da aka kama ta.
To
A gani ta tabbatar cewa mutumin bai san cewa ita mata aure ba ne.
To ka gani, tsakani da Allah wannan mutumin ina jawo hankalin shi cewa ya sani cewa haƙƙinta da na 'ya'yanta suna nan a kan shi ya ciyar da su. Idan kuma bai ciyar da su ba, ya sani Allah ba zai bar shi haka ba. Allah sai ya saka mata. To amma kafin ya jira hakan, ya yi ƙoƙari ya gyara.
Malama Yasira, ya kika ji wannan batu?
Tabbas wannan batu ai ni gaba ɗaya ma ya harkita ni. Na tafi wani tunani, na tafi ma London ne, na mutane ne saboda abun ne mai yayi tsauri ma dai da yawa.
Gaskiya ne.
A ce daga kawo kana cikin magari ɗaya har kai wata 2 baka zo inda iyalanka suke ba. To iyalan nan naka wa ka bar masu?
Jin shi muke bar ma Allah.
To Dukka gaba ɗaya kowa yana hannun Allah.
Bayan duka ma'ana Allah.
Amma dama da za a yi auren da sai aka ci ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, koyar da addini da ko duk wani lalura ta gida wanda iyayenta da su suke ɗauka, yanzu ya tashi daga hannun iyayenta ya koma hannun ka bawan Allah. To amma kuma duka wa'annan abubuwan da aka faɗa lokacin da aka faɗa, ka ji, ka yadda, ka amince, alƙawari ne, kuma duk abin da ka ɗauki alƙawari ya kamata ka cika. Ka ɗauka tabbas a gaban iyayenka ka ce za ka cika. To amma kuma yanzu har ka tashi ka bar su kai wata 2 ba ka gida. Magana cewa ina take, wa ka bar mu?
Wannan fa ƙaramin takadiri ne. Ya ga wata 2. Kawai rage mu.
Gashi ba Maybe ba ita kaɗai ba, har da yara din na sun za a bari. To wa zai ciyar da ita, wa zai shayar da ita da ita da yara? Wani hali kake so ta shiga? Ya kamata masu irin wannan wancan program ɗin da muka ta yi da baya, mutane suna ta ganin an yi tsauri, ana ta tsaurara ma maza, bayan yanzu kuma kowa ya san da harkar rayuwa. Wannan ba hujja bace wanda mutum zai je kafa a gaban Allah.
Gaskiya ne.
Allah ba a kafa mai hujja da irin wannan.
Wato
Ya baka amana. Ka tsaya ka riƙe kamar yadda ka karɓa. Idan ka riƙe ka sa a ranka za ka yi kuma za ka sauke, to Allah ne zai taimake ka ka sauke.
Wato a nan ofisin aka yi kes ɗin.
Na'am.
Kun san ofis ɗinmu ba abin da ba ma ji, ba abin da ba ma gani, ba abin da ba a kawo mana nan. Ina zaune sai ta kira ni a waya. Kaji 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 kaji, sai na ce to. Gobe ki zo min da mijinki. Ki ce mun to. Ina zaune sai Maryam ta shigo ta ce mun wata mata mai suna kaza ta ce tana son ganin ka. Sai na ce to ta shigo. Da ta shigo sai ta gabatar da kanta, sai na ce a to ina mijin naki? Ana ce ku zo ku biyu ne. Sai ta ce ai ba za ka gan shi ba. Ta ce, ya za ki ce ba za ka gan shi ba? Ya mutu ne? Ta ce yana nan, ba za ka gan shi ba, ni ma kaina ban gan shi ba.
Da ni da 'ya'yana yanzu wata 2 kenan ban gan su. Sai na ce to, sai na ce na 'yan naki? Ta ce min suna reception a zaune. Sai da kana na tashi sai na leƙa, sai na ga su uku, mata biyu, namiji ɗaya. Sai na ce babban ya shigo shi kaɗai. Da ya shigo sai na zauna, sai na ce mishi, kai, ina babanka? Sai ya ce yana gurin aiki. Sai na ce shi rabanka daga gan shi? Sai ya ce ka zai kai wata 2 fa. Sai na ce a wata 2 ne yana aiko muku kuɗin abinci? Sai ya ce a'a. Wa yake baku? Sai ya ce wani mutum ne, wani dan uwan mama na ne. Sai na ce to je ka. To kin ga yanzu na samu tabbatin abin da matan ta gaya min. Ya ce to yanzu abin da za a yi, ba ni wayarsa. Ta gaya min inda yake aiki, direba ne.
Yana ma aiki ke.
Direba ne, yana jin sharo. Sai na kira waya, ya ɗauka, muka gaisa. Sai na ce mishi ni ne wani. To mafi yawanci in na ce wanda ya taɓa yin aiki a DITV, sai suka sun ce gari ya wayan ce eh. To haka muka yi da shi. A na san kamalin Salisu, muka yi gaisa. Sai na ce da Allah ya shirya wanka da gida. Sai ce kai, an kwana 2. Sai na ce an kwana 2 ko 4? Sai ya ce an kwana 4. Sai na ce yaushe ranka daga gama matanka da yaranka? Ya ce gaskiya an daɗe. Sai ya ce wani yaro mai suna kaza mun tsince shi. Na dai mishi jarida dai yadda na ga ogananmu na jarida suna yi. Da ya tabbatar min eh watan shi 2. Na ce to a wata biyun nan me ka ba su? Ya ce gaskiya babu ne. Sai ta kai baka cin abinci? Sai ya ce wa shi yana ci. Na ce to a to kai me ka ba su? Wai zan ba su to Salisu zan ba su babu ne? Na ce a ba za ka ba su babu ba.
Wai ma tambayar da nake a nan, matar ita kaɗai ce gidan wata matar yake zuwa ko wani gurin yake tafiya?
Ita kaɗai ce. A'a, ita kaɗai ce, ita kaɗai ce. To sai na lura na farko dai ba shi ma da tarbiyyar iya magana. Sai na ga to in dai har raina ya ɓaci zan yi abin da bai dace ba, ƙarshen ta an haɗa shi da hukuma kuma abin da abin nan. Sai kawai na kashe wani. Sai na ce mata, kuma dama a speaker yake, ta ce ka ji ko kar ma ka ce ƙarya ne maka. Sai na ce na ji bai Allah ki yi haƙuri. Ta fara kuka. Na ce ni ba na son mace tana kuka a gabana, ba na so, ki yi haƙuri. Muka dai zantuttuka dai wannan abubuwan da kuke aunawa na abinci da ake ba mutane, sai na ce ita ma a bata. Sannan muka bayan ta tafi dai, ina yanke muku labarin, sai na kira inda yake aiki, inda yake lodi, da yake dukkan mutanen muna tare da su fiye da shekara 20. Sai na kira wani discipline master a da, sai na ce mishi kaji kaji kaji, amma ga number. Sai na tura mai da number, ya kira. Da suka gama sai ya kira ni, sai ya ce eh ƙwarai, yanzu ma ga ciyaman, sake maimaita mun, maimaita ma ciyaman abin da ka gaya mun ɗan. Sai na gaya ma ciyaman, na ce kaji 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 abin da yake faruwa. Ciyaman ran shi ya ɓaci. Shi kenan, can zuwa wajen magariba sai aka kira ni, aka ce min to abin da za a yi, ka kira ta, shin ya dawo gida domin mun ba shi kuɗi ya kawo mata, kuma yanzu mun taimaka mishi an sa mishi lodi zuwa jiha kaza domin ya samu ya taimaka ma iyalansa.
abin da zai
Wato wa'insu maza sai sun ci wuta.
Bai dawo ba.
Allah sai ce ai bai zo ba. Sai ya ce to ki kira shi ki ce mishi ni na ce an ba da kuɗi a bashi kuma ya kawo miki. Sai ta kira ta ce eh, saboda an mishi lodi, shi yanzu ta yi haƙuri sai in ya kai lodi ya dawo, amma ga 3,000 ne ya turo mata.
La haula wala quwwata.
Wato dai abin da yake ba, sai na ce mata wai ke tsaya, wacce ko ba ta kyautata mishi ne da bai san gani ki da ƴaƴan shi?
Shi ne.
Tun daga kuɗi a bashi ya dawo gida ya gan ku mana.
Shi ne.
Wallahi malama abin ya ɗaure min kai, me yasa ba za ake haka wai?
To kaga oga, wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin abin da isa ƴaƴa suka fi son iyayensu mata. Yanzu wannan zaka ce mai ba zai so uwar shi ba? Ƴaƴan ba za su so uwarsu ba?
Suna
Za su so uwarsu fiye da ubansu.
Kuma kin san worst part, sai da ta bani wani labari sai na tuna ai na taɓa ganin ta.
Saboda suna kallon abin da uban yake
Ta ce mun sukan tsaya da dare ne a nan bypass wajen studio ɗin can haka, tun daga nan har sai ta tura ƴaƴa ta tana gefe. Ta ce wallahi an sha attempted ɗinta, wani ya zo ya ce ke kaki nan lafiya lau, to ga nan ba na mana ki kira ni. Ta ce wallahi imani ne kawai na Allah yake kare ta, amma ta sha niyyar da ta samu abin nan, saboda kuma ta san garga abin da mutum yake, saboda kallon da mutum zai mata da abin da zai faɗa na suranta, ta san me yake nufi.
Kwarai da gaske.
Sai na ce to dan girma Allah da yau ba ku ba wannan fitar, haɗari ne.
Gaskiya babba.
Wallahi haɗari ne. To ni har mutumin ma da ya bashi mota an ce yana Abuja ne, da na so in kira shi in ce wani a cikin salar mutumin ka riƙa Cirewa kana ba matar shi direct, tunda mutumin nan ba imani gare shi ba.
Eh, da Gaskiya ba zai
Gaskiya.
Kai na gaya mun cewa-
Kuma in ya san cewa ya gaji da zama da ita ne, bai kamata ya mata haka ba. Sai ya sauwaƙe mata.
In ya so Malama, 'ya'yan fa ina za a kai su?
Tsakani da Allah.
So babban ɗan zai kai 13, 14 ba.
Wannan abin da yake mata, malama, me amfanin shi?
Kaga.
Watanni.
Watanni mutum bai ganka ba ga Kuma ga shi ma ni abin da ya ƙara damuna.
Ko ne malamai ba da aka tafi.
Ki duba fa, an ba shi taimako ya kawo gidan shi.
To ke kawowa.
Ko da ba a ba shi taimako ba, lodin da aka mai ya isa ya ɗan cire wani abu ya karɓi kuɗin lodin, ko ta akan ne ya ɗan turo mata to
A lodin ma sai an ma biya tukuna, amma kafin a biya kuɗin lodin ne aka bashi 1000, aka ce abin, amma bai kai ba.
To amma Kin ga alamar cewa shi zalunci ne a cikin ran shi, ba wai wani abu.
bai zo ba, sai ya turo kawai.
Gaskiya.
Inda yana son ya musu yanda aka bashi abin nan haka zai
Na yi mata wata tambaya.
Na'am.
Na ce a gida mai kika faɗa? Ta ce ita ta gaya ma babanta da waye da ne babanta na da hali, amma yanzu babu.
Allah.
Yanzu an ce dai ta zo a ta yi ta haƙuri.
Allah sarki.
Ai kaga dole mace za ta iya shiga cikin wani hali idan aka biya ma irin wannan.
Na gani. Yanzu wancan program da na sa da wata mata aka ɗauki sautin ta, duk da na ji wani cewa bai kamata a sa ba kaza kaza, muna da hoton ta, muna da kuma ba mu sa hoton ba, muryar ma sai muka canza. Muna yi ne domin a san halin da ake ciki a ƙasar nan.
Sosai.
Gaskiya ne.
Ba wai dan tuzarci bane ko da wai inda mun ga dama sai mu sa hoton ta ko kuma mu sa mutumin da ya yi zanen da ita a nuna su kowa ya gani, amma sai muka yi muka ki, sai muka canza muryar ya zama ko da mutum matar shi ne wala bai iya gane.
Sosai.